Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comments da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 94. Washe gari Anas ya zo, shi ma ya yi matuƙar murna da dawowar Scorpion. Su Jaguwa na jin daɗin su a gidan yayin da headquarters ta hargitse da gulmace-gulmace na neman. Bayan sati ɗaya, Jaguwa na zaune a ɗakinsa sanye da wando baƙi da riga baƙi mai hula, yana duba wasu takardu masu muhimmanci. Kawai ya ga an turo ƙofar ɗakinsa an shigo, ya ɗago kanshi a hankali ya kalli ƙofar. Tanwir ya gani tsaye. Yana ganin ita ce ya ɗauke kansa, ta ƙarasa ta zauna gefensa, ya miƙe zai wuce, ta riƙo hannunsa da sauri. "Please Adnan, ka tsaya ka ji me ya kawo ni." Banza ya mata, ya fusge hannunsa ya ci gaba da tafiya. Ta biyo sa tana masa magana a hankali. "Wai me yasa kake min haka ne?" "Ban sani ba, amma ba na son na tsayar da ke. Ba na son na tsaya da ke bare na yi magana da ke. Saboda ka tsane ni ko? Duk ma yadda kika ɗauka haka ne. Kar kuma ki manta na ce kar ki sake zuwa inda nake. Me ya kawo ki yanzu?" "Na kasa samun kwanciyar hankali ne. Wallahi ina cikin wani hali akan fushin da kai da ni." "Idan kina cikin wani hali, ina ruwana? Me zan miki? Kar ki sake faɗa min cewa kina cikin wani hali a kaina. Wannan sakaran zaki faɗa wa, ba ni ba." Zagayowa ta yi ta kwanta a gadon bayansa, ta ɗaura hannuwanta a daidai ƙirjinsa da ke bugawa a tun shigowar ta ɗakin. "Ka yi haƙuri Adnan ɗina, na san ban kyauta maka ba." Tana magana tana shafa ƙirjinsa. "Amma kai ma ka san daga ni har kai muke da laifi. Da tsayuwar da ka yi kana faɗa min magana a gaban Diya, da ɗauka ta kai ka tafi da ni, ka yanke min duk hukuncin da ya dace, ba zan damu ba, amma a gaban Diya ko wasu ba zan ji." Riƙo hannunta ya yi tare da fusgota ta dawo gabansa, suna fuskantar juna, a tare suka sauke numfashi. Ta matso shi sosai ta zagaye wuyansa da hannunta ɗaya, yayin da ɗayan hannunta ke faman shafa fuskarsa zuwa faffaɗan ƙirjinsa, tana ƙoƙarin kai bakinta kan nashi. Ya kawar da fuskarsa gefe, ya riƙe hannunta da ke ƙirjinsa da wanda ke wuyansa, ya soma tafiya da ita. Har ya isa jikin bango ya manna ta, still ƙoƙarin matso shi take ta haɗe bakinsu, domin ta san suna haɗuwa guri ɗaya shi kenan fushin da yake yi da ita ya ƙare, amma ya ƙi yarda da hakan. "Wannan bakin ya fi ƙarfinki yanzu, sai dai wata." Yana gama faɗar haka ya sakar mata hannu ya nufi ƙofar fita. Ta bi bayansa da kallo, ƙirjinta na dokawa da ƙarfi. Har ya fice daga ɗakin, idanunta na kallon ƙofa, ta ji kamar ta sa kuka. Da ritsa idanunta tana ƙoƙarin danna damuwarta, amma sai da ƙwalla ta zubo mata. Aƙalla ta ɗauki sama da minti 10 tsaye idanunta a runtse suna tsiyayar da hawaye. Sannan ta buɗe su suka sauka akan gadonsa inda takardun da yake aiki a kansu suke zube. Jikinta a sanyaye ta ƙarasa inda takardun suke zube ta soma dubawa. Irin haka ta san Alhaji Tahir ne ya aiko su gidansu domin fashi wa mahaifinta. Dukkanin ayyukansa suna rubuce kuma tare da hotunan mutanen da ya yi wa aiki. A hankali ta soma dubawa ciki haka ya dawo ɗakin, tana ganinsa da sauri ta tura takardun ta miƙe tsaye. Ya ja tsaki sannan ya nuna mata ƙofar da babban ɗan yatsansa, "Out." Ta miƙe tsaye ta ɗauki jakarta ta rataya tana jin tsaki. "Aikin banza kawai, don kaga na damu da kai shine kake wulaƙanta ni. Daga yau ba zan sake zuwa inda kake ba. Ka je ka auri duk wacce kake so. Ba zan damu ba." "Daidai kenan, na kuma ji daɗi da kika yanke wa kanki wannan shawarar mai kyau. Ni ma kuma na huta da nacinki. Allah ya saka min cutar da ni da kai. Ba zan taɓa yafe maka ba, mayaudari kuma maƙaryaci kawai, mai muguwar zuciya." Har ta juya tana kuka ya riƙo hannunta ya dawo da ita jikinsa yana kallon fuskarta da hawaye da ke tsiyaya idonta. "Ni ne mayaudari, Tanwir? Me yasa kika kira ni da wannan kalmar?" Ta yi masa banza tana ƙoƙarin zare jikinta, ya riƙe ƙugunta sosai da hannu ɗaya. "Me lie to you, Tanwir?" Ki buɗe baki ki min magana. Don't think I'm playing with you. Who is playing with you too? Bai yi mamaki don ya san za ta iya fiye da haka. You also call me maƙaryaci. Ƙarya me na yi miki? Ban sani ba, ka sake ni na kama gabana.
Sai ka ƙara ganina a rayuwarka sannan za ka ci gaba da wulaƙanta ni. Idan ban amincewa soyayyarki ba shine na zama maƙaryaci mayaudari mai muguwar zuciya. Tsaki ta ja ta fiske jikinta ta fita da sauri. Murmushin gefen baki yayi yana cewa, "Tanwir kenan, ba za ki gane ba. Allah ya tsare ki." Kamar wasa gaba ɗaya cikin kwanakin Tanwir ba ta sake kiran shi ba, sai kuma ya ji ya kasa samun nutsuwa. Aƙalla sai da ya kwana 10 bai ga kiranta ba, ko kiransa aka yi yana Allah Allah ya duba ya gani ko ita ce, sai ya ga ba ita ba ce. Ya shiga damuwa sosai, sai dai ya danna haka a cikin zuciyarsa. Sannan a hankali Scorpion ya samu sauƙi, ya dawo tamkar yadda yake, babu inda baya zuwa. A daidai wannan lokacin suka samu saƙon gayyata daga Nabil saboda su yi aiki da shi. Nabil jami'in tsaro ne da ƙasa take alfahari da shi, kuma riƙaƙƙen ɗan ta'adda ke ji da shi. Shi kansa dila ne na safarar miyagun ƙwayoyi, yunifom ɗinsa ne kawai ke rufe da asirinsa. A ƙarƙashinsa akwai jami'an tsaron da suke tattare da shi, ciki kuwa har da shugaban EFCC. Gashi mugu ne na ƙarshe, ba shi da imani, abu kaɗan idan ka yi masa zai aika ka lahira, baya yafiya. Sai bayan da Jaguwa da Anas suka zo suka fahimci bikin cikar shekararsa ake yi, don haka suka samu guri suka zauna suna kallon manyan masu kuɗi na garin Legas da ƙusoshin gwamnati da ke shigowa, sai dai har lokacin Nabil bai samu damar shigowa ba. Tsaye Nabil yake cikin fararen suit, yayin da gaba ɗaya yaransa ke tsaye cikin suit baƙaƙe. Wani mutum ne tsaye a gefensa yana kuka yana ba shi haƙuri, amma ko kallonsa bai yi ba. Ya kai ƙarar sigari bakinsa ya kunna cikin muryar kuka wannan mutumin ya ce, "Ranka ya daɗe, don Allah ka taimake ni, na san na yi maka alƙawari ba zan sake fita da sirrinka ba. Wannan ma kuskure ne, ka taimake ni ka gafarce ni," ya faɗa yana goge hawayensa. Duk mutumin da bai yi kuskure ba, ba zai taɓa yin kuka ba. Nan take mutumin ya fara dariya, "Ranka ya daɗe, ai ni ba kuka nake yi ba. Gashi ina dariya. Duk mutumin da bai yi kuskure ba to ba zai taɓa yin dariya da wuri haka ba." Yana gama faɗar haka ya soma tafiya, wasu daga cikin yaransa suka biyo sa, ciki har da mutumin da ke kuka. Sauri mutum ɗaya a cikinsu ya buɗe masa ƙofa, mutumin ya biyo sa yana kuka. "Ni yanzu ranka ya daɗe ka faɗa min me zan maka ka huce. Ni a yanzu babu abin da za ka iya yi, ni ma kuma babu abin da zan maka." Ya magana yana ture sa da hannunsa, "Kar ka sake bi na a rayuwarka. Rayuwarka ta zo ƙarshe." Ya wucewarsa. Mutum biyu cikin yaran Nabil suka riƙe sa ta ƙarfin tsiya suka danne masa maƙoshi. Yana ihu a taimaka masa, amma ina, cikin ƙanƙanin lokaci numfashinsa ya bar gangan jikinsa. Lokacin da Nabil ya sami shigowa haɗaɗɗen hall ɗin da za a gabatar da birthday ɗinsa, da yawa mutane sun miƙe tsaye domin girmama sa da taya sa murna. Sai dai abin da dai banda Jaguwa. Anas ya yi ƙoƙarin miƙewa amma Jaguwa ya dawo da shi. A haka ya zo ya wuce su yana ɗaga wa mutane hannu, wasu kuma yana miƙa musu hannu. Ya zagayo ya sake dawowa inda Jaguwa suke tare da babban yaronsa, ya tsaya yana gabatar masa da Jaguwa. "Boss, wannan shine Jaguwa." Ya miƙa masa hannu yana murmushi. "Jaguwa, nice name. Ga ku yara da ku wallahi, amma kuna yin abubuwa da suka fi ƙarfin shekarunku." Nabil ya matso da bakinsa daidai kunnen Jaguwa. "Ka tsaya iya matsayinka, sannan ka nemi Alhaji Tajuddin ka ba shi haƙurin wulaƙancin da kai da wannan banzan abokin naka kuka yi masa. Domin har idan kuka yi kuskuren ƙin bin umarnina," ya ɗauke fuskarsa a kan Jaguwa zuwa ta Anas, "ina tabbatar maka zan harbe ka, zan fasa ƙwaƙwalwarka. Ina fatan kun fahimce ni. Ni ba kamar kwamishina ba ne." Yana gama faɗar haka ya wuce su. Ran Jaguwa ya ɓaci matuƙa. A zahiri ake iya hango tashin hankalinsa, tunda yake bai taɓa samun wanda ya yi gaba da gaba haka ya faɗa masa magana ba sai yau. Hasali ma shi mutane suna shakkar faɗa masa magana. Bai iya ci gaba da zama a gurin birthday ɗin ba, ya juya, shi ma Anas ya biyo bayansa suka shiga mota. Dukkaninsu a gidan baya suka Iku ya tayar da motar, sai dai babu wanda ya magana a cikinsu, wanda hakan shi ya fi ɗaga hankalin Anas. Ya so ya ce wani abu akan Nabil.
Gaba ɗaya ya fi shi shiga damuwa, sai fesar da numfashi yake, jikinsa na wani irin rawa. Shi yasa na ce ba zan zo ba, ka takura min, ga irin ta ne. Ba shi da hanyar da zai iya ganawa da mu bare ya samu damar faɗa mana magana son rashi sai ta wannan hanyar. Kaga a haka ma mun fi ƙarfinsa, domin kuwa ya ji tsoron zuwa inda muke, in ji cewar Jaguwa. Sai ya mana kashedi da barazana. Wa me yasa kake yin haka ne, Anas? Yanzu kai ɗan wannan abun zaka nemi ɗaga hankalinka? Wallahi wannan ƙaramin abu ne, ya faɗa a daidai lokacin da suka ƙaraso bakin gate ɗin gidan Anas. Jaguwa ya buɗe, kasancewar yana da remote ɗin gate ɗin gidan a hannunsa. Suka shiga, Anas ya fito. Ko ina a jikinsa rawa yake, Jaguwa ya kamo sa ya shigar da shi cikin babban falonsa. Kar ka kuskura ka saka wa zuciyarka tunani har matarka ta fahimci kana cikin damuwa. Ko dai baka ji abin da ya faɗa mana ba ne? Na ji komai mana, amma babu abin da zai iya. Ina ban yarda ba, wannan mutumin zai iya yin wani abu. Bayan shi so ɗaya kawai ya faɗa, kar ka manta mutane nawa muka sha faɗawa hakan kuma ba mu yi komai a kansu ba. Mu muna da wankakkiyar zuciya ne, amma su fa zuciyarsu cike take da mugunta. Ni idan ma mutuwar ce, gara ni in tafi. Idan da wani abu ya same ka, gaba ɗaya babu wanda zai tsira daga mu har ahalinka. To sai me? Ya gwada mana idan zai iya. Anas ya girgiza kai dan shi bai taɓa jin wani abu zai faru da su ba sai a wannan lokacin. Jaguwa ya kira sunan Anas. Jaguwa ya kira sunansa. Anas, ka shiga ciki gurin matarka ka kwanta, kar ka manta gidan gaba ɗaya a tsare yake da matakan tsaro tun daga gate ɗin gidan nan har zuwa katangar gidan. To me zai tsorata ka? Kai fa idan wani abu ya same ka, yaya kake son mu yi? Babu abin da zai same, babu abin da zai same ka, kamar yadda kai aure haka ni ma zan yi. Kalle ni ka ga. Anas ya ɗago ya kalle sa. Nan da wata 2 zan yi aure insha Allah. What? Abin da ka ji na faɗa haka ne. Ai Anas bai san lokacin da murmushin farin ciki ya subuce masa ba. Ya rungume sa a jikinsa yana shafa bayansa. Kai amma ka faranta min rai saboda kai ne Anas, amma ban son yin aure, amma ban son ne aure. A yanzu ba, ya faɗa yana zare sa a jikinsa yana cewa sai da safe. Ya juya ya fita. Anas ya kulle ko'ina ya nufi ɗakin matarsa. Ko da Jaguwa ya isa gida ya kwanta a gadon flat yana tunanin maganar Nabil. Bai yi zurfi cikin tunaninsa ba, tunanin da ya fi kowane tunani tasiri ya kawo masa ziyara. Daga nan bai san sanda bacci ɓarawo ya sace sa ba. Washe gari da yammaci ya isa asibitin ta, ya yi fakin, ya kira layinta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fito sanye da doguwar riga, zuciyarsa cike da mamaki take takowa zuwa haraban hospital ɗin. Ta iske shi jikin motarsa tsaye, fuskarsa a haɗe. Ya mata alamar ta shiga mota. Ta yi shiru tana kallon sa, fuskarta ɗauke da alamar tambaya. Shiga, ina son magana da ke. Jiki a sanyaye ta buɗe gaban motar ta shiga, ta zauna, zuciyarta na rawa don bata san da me ya zo mata ba, alkhairi ko akasin haka. Ya zagaya ya buɗe ɓangaren direba ya shiga, ya zauna, ya tada motar. Ya na kana ƙoƙarin tafiya da ni, ina za ka kai ni? Bayan magana ka ce za mu yi. Ta yi maganar a matuƙar tsorace. Zan je na cinye ki ne.